A cikin turka-turkan da muke yanzu a Najeriya, a tarihin Najeriya gaba ɗaya ma ba taɓa samun wani shugaba ba wanda banda da hawan shi a cikin shekara 1 da wata 3 abin da ɗan ƙasan shi, 'yan ƙasan shi, citizen, 'yan ƙasan shi suka mai bore, aka fito zanga-zanga da sauransu a cikin shekara 1 da wata 3. A tarihin Najeriya ba taɓa samun shugaba irin haka ba. To insha Allahu, to akwai ci gaba, because wannan tafiya namu da ta taho yanzu na farin doki, insha Allahu za mu riƙe wannan linzami na farin dokin nan insha Allahu har cikin villa, tun daga ward, state assembly, rep, senator, gwamna, har cikin villa insha Allahu. Mu dama dai wannan jam'iyya mu muna cikin ta shekara da shekaru tun kafin Malam Nasiru ya san zai dawo. To alhamdulillah, da dawowar shi kuma dai ci gaba ne a gurinmu insha Allah, because idan ka lura shi Malam Nasiru a siyasa planner ne shi a siyasa. Kuma yanzu haka yana shige ya fita, ya shiga ya fita, ya ƙoƙari ya haɗa kan, ya ƙoƙari ya haɗa manyan-manyan 'yan siyasu da jam'iyyu, mu haɗa kanmu mu zama tsintsiya ɗaya, tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, don mu samu ci gaba da haɗin kan jama'a. Da Amak da Bwari, da Kuje da Gwagwalada, ba inda farin dokin nan bai ratsa ba. Ai muna sa rai ma wannan farin dokin, kamar yadda ya kai bannan matan nan sanata, abin nan ta sama sanata ta bi guguwan Peter Obi. To insha Allah duk wanda ya riƙe wannan linzamin dokin zai bi guguwan shi ma da za mu samu sanata, mu samu rep a nan Amak da Bwari insha Allah, da Abuja da kewayen Abuja.
To ana ganin fa cewa in kuna maganan guguwa, guguwa, guguwa fa tana kwaso abin da mai kyau da mara kyau. Ba kwa ganin cewa in kuka kira guguwa kaman kawai dai wani yayi ne za a ɗiba a zuba ma mutane?
Na ba yayi ba ne. Ai shi guguwa da kake ji ko mutane ne suke shigowa masu mahimmanci, masu farin jini, waɗanda mutane ne waɗanda sun san me suke yi a siyasar Najeriya gaba ɗaya, da state da local government da ward ward. Mutane ne masu farin jini da sanin ya kamata. So don haka idan ka ji guguwa, to abin nan ne na wani mutum ne mai farin jini wanda wasu sai su zo su bi bayan shi, sai su kai ga gaci. Da kowanda bai da farin jini, idan ya bi bayan mai farin jini, to a ya bi guguwan shi kenan.
To kuna ganin anya wannan tafiyar da ake tafiya a haka kun ma shirya karɓar mulki kuwa?
An sha Allah wannan mulkin ma kan ma mun karɓe shi ne, saboda yanzu haka yanda strategies yake tasowa a Najeriya na aiko jiya nan Kaduna ta cika da su Malam Nasiru da su Tambuwal da Atiku da sauransu, sun je sun kai ma shi Malam Buhari ziyara, abin da kai Malam Buhari, abin nan mai girma koma president, abin nan General Buhari, sun kai mai ziyara a gidan shi. So kuma na san cewa sun tattauna abubuwa mai mahimmanci ne da zai kai mu ga ci gaba insha Allah. Kuma wannan dokin da kake ganin, duk wani sarki da ya kai sarki da yake takama, in bai hau farin doki ba bai cika sarki ba. Kuma duk wani yaƙi da aka ci da doki ne, a yi amfani da doki ne. Duk wani nasara da ka gani an samu wani tun zamanin da, to an yi amfani da doki ne aka samu wannan nasara.
Shin ya za ku yi da jam'iyyar mai mulki, jam'iyyar APC, wanda take cewa za ta yi tazarce ne kawai a shekara ta 2027, ba gudu ba ja da baya?
Yana ai wannan kawai suna da ya faɗa ne don suna da madafan iko a hannunsu, amma insha Allahu a yanda muka ɗauko strategies ɗin siyasan nan, insha Allahu tun 11 na safe ma sun riga rana faɗuwa.
Wasu na ganin jam'iyyar adawa ta PDP a ƙaramar hukumar Amak a nan babban birnin tarayya, an ce ma fa za ma su rikide su koma jam'iyyar APC. Ba kwa ganin wannan wani naƙasu ne ga ku 'yan jam'iyyar SDP da ke a babban birnin tarayya da sauran jam'iyyu?
Shi karan kanshi yanzu rep ɗin ma Chinedu, idan ya ga uwan bari zai dawo wannan ma SDP da dukkan alamu. Wuyanta Peter Obi da Atiku su haɗe su dawo SDP, da sun haɗe sun dawo, shi karan kanshi rep ɗin na Amak Chinedu da sanatan na Amak Bari, insha Allah su ma ɗin ma za su dawo.
Yanzu dai ku na fahimta jam'iyyar ku ba ta da wani ƙarfi sai abin da su Atiku Abubakar suka yi. In aka ƙyale ku ku kaɗai ba za ku iya komai ba.
Ai ko sun dawo ko ba su dawo ba, mu muna sa ran ma da mu muna sa rai ma insha Allah ma waɗanda ma suka fi ma da Atiku ma da Obi farin jini ma su shigo. Ga Al-Mustapha, ga irin su nan, akwai su da yawa.
To da ƙarshe me shawaran ka ga 'yan ƙasa domin su tsaya su yi karatun ta natsu?
Yawwa, babban shawara na shine mu haɗa kai, mu haɗa kanmu da yan PDP ɗin da SDP da Labour Party da kowane jam'iyya, mu haɗa kai mu zama tsintsiya ɗaya, tsintsiya ɗaya ya maɗaurin ki ɗaya, mu samu mu share gwamnatin APC a ƙasa.
Gwamnatin APC nan ba ta yi ƙoƙari ba.
Ba wani ƙoƙari da ta yi. Ba wani ƙoƙari da ta yi, kuma gwamnatin nan na APC ba ta da human feeling. Abinda muke kira human feeling shine tausayin jama'a. Din jama'a suna cikin wani hali, waɗanda banna kebura da jama'a suke karɓa ya yawa. A halin yanzu ba wani magidanci da zaka gan shi ma bai fita wannan ɗin shi ba ma hayyacin shi ba, saboda komai yayi tsada, amma su gwamnati ba ruwansu.
Sun face ana ta samar da guraben ayyuka, ana ta yin abubuwan da ya kamata.
Da baki ba, ita wannan gwamnatin duk abin da za ta yi da baki take yi, ba cikawa, amma za ta ce za ta yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, iyaka kawai da baki ne, ba a cikawa.
Shekara ta 2027 me fatan ka?
Insha Allah fata na wannan linzamin dokin nan za mu riƙe shi insha Allah har cikin bila. In Allah da za mu kawo canji.